Da sake kasancewa da ku. In ba ku manta ba, mun tsaya akan inda muka yi bayani akan internal CSS, yau kuma za mu yi bayani akan external CSS. To da farko external CSS muna amfani da shi ne, za mu yi amfani da shi a external kenan, za mu buɗe wani file na CSS ɗin. To zan yi zuwa folder ɗina in rubuta, in yi creating file mai suna style.css ko kuma duk sunan da nake so in sa. Amma mafi akasari mun fi so mu sa irin style.css saboda code ɗin ya kasance very readable, sannan kuma abun ya kasance irin very manageable. To ni kun ga a nan yanzu da za mu yi creating wannan abun, mun yi creating folder mai suna CSS. To zan sa style sheet, style file ɗina a nan. To new file, sai in sa style.css. Kun gani? Bayan na sa, to duk wani CSS code ɗina zan zo in rubuta shi a nan ne. Ok, already mun yi rubuta CSS a nan, to ina so ne in yi amfani da shi. So yanzu to kawai zan zo in yi copy ɗin wannan code ɗin. Zan iya goge wannan, baya da amfani a yanzu. Sai in zo in yi copy ɗin su, sai in zo in sa a nan. Kun ga bambancin shi ne? Akwai bambanci guda biyu yanzu da ya kamata ku fahimta. Bambanci na farko, external muna kai shi waje ne, muna haɗa file ɗinmu daban ne da CSS wanda duk zai kasance .css. Sannan kuma guda biyu, abu na biyu a bambanci ta wajen code ɗin, wancan a HTML ɗin muna buƙatar tag. Tag ɗin nan shine kuwa style haka. A nan kuma kun ga in ma mun sa yana nuna mana error. A nan ba ma buƙatar tag. Saboda shi HTML tana amfani da tag ne, ba za mu iya zuwa kawai mu rubuta abu haka nan ba. To tunda yanzu mun zo mun sa style ɗinmu a nan, to ya kamata a ce mu yi linking ɗin wancan file ɗin da HTML code ɗinmu. To in za mu yi wannan linking ɗin, za mu sa haka. Za mu yi link tag. To href link rel equals to style sheet. To wannan href ɗin, to nan ne za mu ɗauko ina style sheet ɗin yake. To za mu sa CSS. To ga nan mun yi linking. Bari mu gani style ɗinmu na nan? Is still yana nan kuma iri ɗaya. Amma yanzu bari mu gwada yin mistake mu gani, a ce ba mu sa wannan ba, mu yi linking ɗin nan ba. Za mu ga style ɗinmu yana nan ko baya nan? Baya nan. To wannan shine yadda muke yin style da external CSS. Kun ga kawai muyi linking ɗin shi kuma ya fi mana sauƙi saboda code ɗinmu ba zai yi yawa sosai a nan ba, sannan kuma ya zama na dai muna managing ɗin code ɗinmu a CSS ɗinmu. Kawai idan muna zuwa in za mu yi changes ne, za mu rubuta CSS code ɗinmu da sauransu. To in akwai mai tambaya ko ƙarin bayani zai iya yi. Na gode, mu haɗu a cikin darasi na gaba, za mu yi magana akan inline CSS.